Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
Mu ɗauki batun da ya shafi a baya ka yi tsokaci akan batun da ya shafi talauci da ke addaban al'umma, musamman a shiyar arewacin Najeriya da sauran yankunan ƙasar nan. A wannan yake tuna min da labarin da aka bankaɗo na wasu jigajigai na ƙasar nan da ke ajiye da wasu kadarori manya-manya ba tare da sani ba a ƙasashen waje, wanda aka bayyana da Pandora. Me ake nufi da wannan Pandora?
Pandora, in ka ba shi ma'ana wadda kowa zai gane, shine binciken tonon silili. Me ya faru? Wasu ƙungiyar 'yan jarida na duniya gaba ɗaya suka zaɓo kawunansu, suka shekara fiye da 6 suna bincike. Dalilin fara wannan binciken shine gani suka yi daga shekara 10 zuwa yanzu arzikin duniya ƙaruwa yake ta kowane fanni. An gano ma'adanai, an samo kafar sada labarai, an samu abubuwa da yawa wanda suka haɓaka arziki da yawa. Amma sai suka lura cewa arziki na ƙaruwa, yawan mutane ƙara shiga cikin talauci, ciwuka suna ƙaruwa. Sai suka tambayi kansu, wai ina arzikin nan ne da ake tunƙaho da shi? Sai suka shiga bincike. Akwai jarida 'yan Najeriya, ita kaɗai ce cikin jaridun duniya da aka ɗauka, Premium Times, ta shiga cikin wannan bincike. Sai da suka yi nazarin takaddu na banki da na kamfani da na hannun jari da na akawun na banki daban-daban da jari, sai da suka diba takardu 11,900,000. Sai da suka yi musu sala-sala. A cikin sala-sala nan sun gane cewa shugabannin ƙasa masu ci yanzu 36 da waɗanda suka ci da fiye da 50 sun aje kuɗaɗe, da kuma 'yan siyasa fiye da 3,000. Daga cikinsu akwai 'yan Najeriya, akwai tsohon shugaban ƙasa, shugabannin ƙasa Najeriya, tsohon shugaban ƙasa Najeriya guda ɗaya a zuwa yanzu, don ba a gama binciken ba, da gwamnoni masu ci da waɗanda suka wuce, da 'yan majalisa, da alƙalai manya-manya, da manya-manyan 'yan kasuwan Najeriya a haɗe gaba ɗaya an saci kuɗi an kai wata 'yan ƙasa inda ba a haraji, ba a tonon silili, ba a bincike, ba a hidin sunan mai wannan kuɗi. Sai dai da wannan bincike aka sato takardu aka gano sun kai fiye da dala triliyon 30. Dala ta Amerika triliyon 30. Wallahi duk kwamfuta da ka ɗauka, sai dai za a sabuwa, amma duk kwamfuta da ka buga ma dala triliyon 30 sau 580 ba ta ɗauka. Wanda ya fi kowa iya lissafi ya gaya maka nawa ne a adadin naira. Su ne iya abin da aka sata cikin shekara 10 da ya wuce tsakanin shugabannin ƙasa na wasu ƙasashe na da da na yanzu, tsakanin gwamnonin ƙasashe na da da na yanzu har da na Najeriya, tsakanin sanatoci da mambobi na 'yan majalisun tarayya da na dattawa na ƙasashe har da na Najeriya, da manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasashe da kuma na Najeriya. Haka suka sata, suka ɗauka, su haƙa ƙasar da gaba ɗaya arzikinta bai kai triliyon 1 na dala ba. Gaba ɗaya isa ƙasar da aka kai kuɗin wannan ba su da arzikin triliyon 1, amma an kai musu kuɗin sata triliyon 30. Matsalar shine ma musamman na 'yan Najeriya, wala abin kunya, za a ga mutum ya kai kuɗin ƙasashen wajen kuma ƙoƙari yake nesanta kanshi da kuɗaɗen nan. Wai sai shi yasa za a ga bature ya zo ƙasar nan da jaka, kawai jaka zai ita, sai ke mamaki me ya zo talla. Wallahi ya zo tallan yadda za ka buɗe kai za ka ɗauki kuɗin sata ka kai waje. Bature zai gaya maka, ni sana'ata shine ina sai da sirri. Allah, ina sai da sirri, ina aje sirri, ni mai sirri ne. Ka bani sirrinka, ka bani kuɗi, ba sunanka, ba signature, zan je ƙasa kaza zan buɗe ma kamfani, ka bani sunayen directors na kamfani, Ba za a sa sunanka ba. Zan buɗe maka akawun na ajiyar kuɗi na dala da na euro da na pounds. Zan zuba maka hannun jari a kamfanoni daban-daban a duniya. Za ka riƙa bani kawai ɗan kamisho. Kuɗin nan suna ciki naka ne. Inda Allah ya tona masu asiri, sai su sa sunan ɗansu ko sunan ƴarsu ko sunan matarsu. Za a ga ɗan nan ko matan nan 'yan makaranta ne, ko matan nan ba a santa da sana'a fari bare na baƙi. Nan ake ganowa suna nan an buga sunayensu. Akwai gwamnoni a arewa, akwai gwamnoni a kudu, akwai Yarbawa, akwai Hausawa, akwai Inyamurai, akwai alƙalan manya-manyan kotuna, akwai 'yan majalisar tarayya, akwai na dattawa, akwai manya-manyan masu kuɗi ake ganin masu kuɗi ne, sun yi nasara, sun goge a kasuwanci, ashe kuɗin sata ne. Da haka aka talauta Najeriya.
To tun da wannan bincike, kamar yadda ka ce fallasa ne, Dr. Mahdi, in an fallasa ana tunanin kenan ya girgiza duniya, ya girgiza ƙasashe da jihohin da wannan abu ya faru, sai aka ji shiru.
To me kai tsammanin dama? Ka saci kuɗi ka kai Ingila ajiya. Ingila ba ta da man fetur, ba ta da gusa, ba ta da kawulin, ba ta da komi a ƙasarta. Me take da shi? Gidajen haya da harajin tashin hankali da kuma 'yan Najeriya da ake ɗauka ana kai 'ya'yansu karatu can wurin. Duk ɗan Najeriya da kai guda ɗaya, kuɗin makarantarsa sai ya biya ma ɗan Ingila kuɗin makaranta yaro biyar. Shi ne tsarinsu. Ɗan Najeriya ga ya biya fan 25,000 a ɗan makaranta. To a ciki sai an biya ma ɗan ƙasar Ingila kuɗin makaranta, sai an biya mutum biyar da kuɗin makarantarsa, da kuɗin abincinsa, da kuɗin wajen kwanansa a hannun ɗan makaranta ɗan Najeriya guda ɗaya. Kana tsammanin irin wannan ƙasar za ka saci kuɗi ka kai mata ta maido maka da su? Ko America? Ko Switzerland? Babu. Shi yasa ba za ka ji komi ba. Duk ƙarya ne a ce maka wai an hana wane shiga ƙasa. Ƙarya ne. In dai yana da dukiya irin waɗannan ƙasashen na sata, wallahi tallahi ya fi ɗan ƙasan matsayi. Ya kai masu dukiyar da ya mutu sun san an rasa wannan dukiyar. Magadansa ba za su samu wannan kuɗin ba. Ai ga su nan an mutu da yawa, ina kuɗaɗen? An kasa samu su, an kasa dawo da su. Saboda ka in kana tsammanin wai ƙasa za ta girgiza ko Najeriya za ta girgiza, ka je kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru.
Duk da EFCC da
Duk ba abin da zai faru. EFCC za su fara, ICPC za su fara, 'yan sanda za su fara, SSS za su fara, amma irin al'amarin na Nigerian factor wala zai shigo a ciki, kana so ba ka so, ɗau'an wa karhan za ka gan shi. Ba an faɗi sunansu ba, bacci suke ma yanzu wallahi. Yanzu manin su bai tashi ba ƙarfe 2 na rana, hankalin shi kwance yake, ya san ba abin da zai biyo baya, ba abin da zai faru.
Amma da sauran kallo rana da Mati zai bayyana. Amma da sauran kallo rana da Mati zai bayyana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato ita siyasa ta ko'ina a duniya, amma musamman ta Afirka, ta Afirka ma musamman ta Najeriya, kwatankwacinta shi ne kwatankwacin mace mai ciki a wani zamani can inda ba a scanning a gano me za ta haifa, sai abin da ta haifa. Amma dai ana hasashen alƙaluma wanda ba lalle ba ne su zama daidai. Ita fa dimokuraɗiyya abin ta gada shi ne a ba mutane dama su zaɓi abin da suke so, ba a tursasa su ba, ba a saye su ba, ba a shafa musu mai a baki ba, ba a ba su cin hanci da rashawa ba, kuma ba a tsorata su ba. Kuma ita siyasa dimokuraɗiyya abin ta gada yawan mutane, kamar mutane shine kasuwa. Wanda ya fi kowa yawan jama'a, komin lalatarsa, in dai an zaɓe shi ne shugaba. Saboda haka wani ya farka ya ce wai dole a bashi mulki, ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu. Ko dai bai fahimci menene dimokuraɗiyya ba, ko bai fahimci menene ma'anan sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ba, ko kuma dama fitina yake nema ya assasa a samu tashin hankali ya samu biyan buƙata, ko kuma na huɗu, alamomi ne na taɓin hankali.
Lalle wa'annan abubuwan guda huɗu, ɗaya daga cikinsu ko biyu ko duka, shi ne ya samu wanda ke cewa wai ku ɗauki mulki ku bani, dole sai kun bani mulki. Mu kun mutanen arewa, wallahi bala'in da za mu shiga in muka yi kuskure aka tursasa mu, tursasa mu aka yi, aka tsorata mu, aka firgita mu, aka wulaƙanta mu, aka tozarta mu lokacin da ake so a ba Obasanjo mulki. Ya ɗauki mulki akan faifai arha kyauta cikin sauƙi. Kun ga dai ɓanna da Obasanjo ya ma arewa, ya ma sojojin arewa, ya ma 'yan sandan arewa, ya ma 'yan kasuwa arewa, ya ma aikin noma na arewa, ya ma jinsin arewa, sai da ya mana raga-raga. Ɓanna da Obasanjo ya mana, wallahi billahi nan da shekara 100 inda za ka ɗauki mutumin arewa ka ɗaura shi mulki, wallahi bai gyaranta. Daga baya Jonathan ya zo ya ida murƙushe mu. Yanzu ga ana mulki, namu ke mulkin, akasarin madafin mulki tana hannunmu, amma ibtila'i ya faɗa mana na talauci, na yunwa, na fatara, na ƙunci, na tashin hankali, na kashe-kashe, na zubar da jini, ba ibtila'in da bai faɗa mana ba. A cikin irin wannan halin ne mun fi kowa yawa a dimokuraɗiyya, wasa ne na masu yawa, al'amari ne wanda kowa fiya wai ake cewa a ci gaba da tsorata mu, ana amfani da gidajen kafofin watsa labarai musamman na kudu na ƙasashen waje da kuma tsirarin 'yan barandan siyasa kudu, ana ƙara tsorata mu cewa lalle sai mun ba da mulki. In mun ba da, ni dai na fita. Wallahi idan muka yi kuskure muka miƙa mulki zuwa ga mutanen kudu a irin tsarin da suke so, ba tsari na tattaunawa ba, ba tsari na fahimta ba, ba tsari na rabon makame ba, ba tsari na alkawari ba, a ƙarƙashin tsari na tsaro, wallahi mu shirya. Wanda bai da gida Nijar ya je ya nema, wanda bai da shi Ghana ya nema, wanda bai da shi Benin ya nema, wanda ke kusantaka da wata boda ya sai da kayan shi sai gidaje a can, don wallahi tallahi sai sun kore mu ƙasar nan. Wallahi an hana mu kiwo, an hana mu kasuwanci, an hana mu ayyuka daban-daban, an karkashe mu, an tsorata mu. Wai ƙarƙashin wannan halin kuma ake so mu miƙa mulki salin alin a cikin arha. In dai ba mu koyi hankali ba, daga dawo demokradiyya zuwa yanzu, 1999 zuwa yau, in an ce an kashe mutum 10 a ƙasar nan ba akan ƙa'ida ba, wallahi mutum 8 ɗan arewa ne aka kashe. In an talauta mutum 10 a ƙasar nan daga dawo demokradiyya zuwa yanzu, in su aka talauta da cikin 10 nan 8 ɗan arewa ne aka talauta. In an haukata mutane 10 daga cikin 10 nan, wallahi 8 mutanen arewa ne aka haukata. Duk wanda suka ci wani ibtila'i daga dawo demokradiyya zuwa yanzu, in ka ɗauke daga cikin sikeli 10, 8 ɗan arewa ne. Yaushe ne za mu koyi hankali? Yaushe ne za mu farka, mu faɗaka, mu hankalta? Yaushe ne za mu kan mu ƙiyamar leli? Yaushe ne za mu kan mu karatun ta nutsu? Tambayoyi ne kowa ya ji su. Ka kun san ansa, na san ansa, ta san ansa, sun san ansa. Duk ansoshin na ansan su. In mun ƙeƙashe mun yi kunnen uwar shagu da wannan tambayoyin, to za mu ji a jika.
Amma da tani kuma Shehu, ba ka ganin tunda ana shika-shikan siyasa dimokuraɗiyya akwai adalci da kyautatawa, wanda kuma shi ne ake cewa miƙa wa kudu a yanzu bayan shugaba Buhari daga arewa ya yi wa'adi 8 na daga cikin waɗancan shika-shikai na adalci?
Ba inda tsarin mulki, ai cewa aka yi tsarin mulki ake yi, ba ƙur'ani ake bi ba, ba hadisi ba. Shi kai tsarin mulkin nan ba inda ya magana na wannan karɓa-karɓa ɗin nan. Ai ƙarƙashin dimokuraɗiyya ba ka cewa kuma karɓa-karɓa kuma ka ce wanda ya fi kowa mabiya, wanda ya fi kowa yawan ƙuri'a, sai dai mu zaɓa. Ba za ka ɗauko fetur ba ka ajiye, ka ɗauko ruwa ka ajiye, ka ce za ka yi wanka da fetur ka wanki da wanka da ruwa, sai dai ka zaɓa. Ko ka yi da fetur ka tunkari wajen wuta ka ƙone, ko ka yi da ruwa ka samu sauƙi. Amma ba a haɗa guda biyun nan. Nan.
To dukkanin irin waɗannan matsaloli da ka bayyana da ƙalubalen da ake ganin ana fuskanta a arewacin, ina 'yan majalisar arewacin Najeriya, ina kuma sauran shugabanni na arewa?
Suna nan, sun zama manyan-manyan mutane, sun zama ogogi, kuma sun zama zakoki, ba ka iya tunkarar su, ba mai son gyara a cikinsu, ba mai son ka tara shi daga bacci.
Ba mai son gyara kayanka. Abinda suke so, ranka ya daɗe, sannu da zuwa. Kar ka tsaya a gwamnoni, kar ka tsaya a 'yan majalisa. Ina sauran masu riƙe da madafan gwamnati wurare daban-daban, dukkan su mutanen arewa ne. Sun je wuraren ne saboda suna 'yan arewa, kuma suna wakiltar arewa ne. Arewa dai bata gani ba. Kila za mu gani a nan gaba, kila mu gani hannun ɗan kudu. Eh, kana tsammanin wuta a makera sai a same ta a masaka.
To yanzu duka idan muka koma ga har yanzu dai akan a waɗannan batutuwa ko ƙalubalen da ka lissafo a tun daga dawowar demokaradiyya zuwa yanzu, cewa idan abu 10, ibtila'i 10 ya faɗa ga al'ummar Najeriya da al'ummar Arewa. Wannan yana nuna cewa hakan na faruwa sanadiyya na yawan mutanen arewacin Najeriya ne ko rashin?
A'a, ba yawan ba ne ba. Abin da ke faruwa ka sakaci ne dai. Sakaci ne. Yanzu misali, ka gaya man daga fitowar demokaradiyya zuwa yanzu, a wani ƙauye a kudu ko a wani gari a kudu aka taɓa ce maka an je an kashe mutum 100 a rana ɗaya? An yi a Gwaranyo kwanan nan. Akwai inda aka kashe mutum 171 a rana ɗaya, duk a arewa ne. Akwai inda aka kashe mutum 200 a Zamfara, duk a arewa ne. Shi yasa nake ce maka in ka ɗora a sikeli 1 zuwa 10, duk ibtila'in da ya faɗa ma ƙasar daga dawo demokaradiyya zuwa yanzu fa, takwas daga ciki ibtila'in nan 'yan arewa faɗa ma. Kuma mu demokaradiyya daga 1999 zuwa yanzu ba abin da ta kawo mana wallahi sai tashin hankali, sai rarrabuwar kawuna, sai ƙasƙanci, sai talauci, sai yunwa, sai fatara, sai ƙuncin rayuwa. A wasu ƙasashe a demokaradiyya ci gaba ake yi. Nan za ka je kusa-kusa Rwanda, in ka je Rwanda sai ka rena Najeriya. Rwanda fa yaƙi aka yi. 'Yan shekaru 10 da suka wuce aka kashe mutum miliyan 1. Aka yi masu kisan dangi, aka ƙone su gaba ɗaya. Yau in ka je Rwanda ba ka taɓa tunanin sun taɓa yin wannan yaƙin basasa, ba su taɓa, ba ka cewa sun yi. Saboda me? Kowane yaro na zuwa makaranta. Kowane ƙauye akwai asibiti. Kowane asibiti na akwai malamin asibiti. Kowane asibiti na akwai kulawa. Ga makarantu nan, 'yan Rwanda kafin bayan wannan yaƙi da suka yi, aka kashe mutum miliyan 1. Akasarin mutane suka fita, wajen miliyan 4 suka bar ƙasa. Yanzu 'yan Rwanda suka rage a cikin duniya gaba ɗaya ba su kai 100,000 ba. Duk sun dawo gida suna gina ƙasarsu. Saboda me? Saboda sun ga shugabanci. Ina suka ga shugabanci? Sun ga shugabanci a shugaban ƙasar yanzu ba ka nuna wani gida ka ce wannan shine gidan shugaban ƙasa na, banda gidan da yake ciki ɗaki mai ɗaki uku. Ba ka nuna wata mota fitatta ka ce tashi ce motar shi, in ka gida yake hawa sai ka yi dariya. Suna nan hankalin su kwance suna gina ƙasa. Yanzu ma abun dariya, 'yan Najeriya masu zuwa training Rwanda ake kai su training. Rwanda, Turawa suna zuwa Rwanda yawon buɗe ido. Larabawa suna zuwa Rwanda. Me yasa ba a zuwa Najeriya? Saboda demokradiyyar mu ba irin waccan demokradiyya ba ce ba. Demokradiyyar mu wallahi a baka take. Demokradiyyar mu ita ce kaga fuska Annabi Musa amma a cikin zuciya zuciyar Fir'auna. Ita ce irin demokradiyyar mu. Ita ce Allah jarabe mu ita. Ita ce daga cikin ibtila'in da ya faɗa mana. Dawo demokradiyya wallahi ya ƙara farraka ƙasar nan. Ya ƙara raba kawunan mutanen ƙasar nan. Ya ƙara kawo ruɗani a cikin ƙasar nan. Kuma ba don komai ba, duka saboda son zuciya, don demokradiyyar a baka take. Amma amaliyan a aikace wallahi ba demokradiyya ake. Misali, ba a farkawa demokradiyya da yawun mutane ake kashe kuɗinsu, da yawun mutane ake masu ayyuka na ci gaba, na inganta rayuwarsu. Wallahi ka bincika ka ji. Yaushe aka, da kaji an ce maka an yi town hall meeting, duk ƙarya ne. Kafin a yi town hall meeting, ko gwamna ko minista ko ɗan majalisa ya riga ya yanke uzurin me yake so a cikin kasafin kuɗi mai zuwa na shekarar nan. In ba haka ba, yanzu sai ka tambaya, akwai jiha tana nan a nan arewa ta ciwo bashi na biliyan 50. Daga cikin bashin nan biliyan 20 wai gada za a yi ta shiga cikin garin. Kai ka san idan ana shawara da talaka, Wallahi billahi talaka bai cewa kai mai gada. Matsalar talaka rashin tsaro, matsalar talaka takin zamani, matsalar talaka feshi na amfanin gona, matsalar talaka rashin hanya wadda in ya girba amfanin gona zai fito da ita, matsalar talaka shine bai iya zuwa ya noma, matsalar talaka shine makaranta ta fi ƙarfin 'ya'yansa kuma bai iya biyan kuɗin makarantar gwamnati mai zaman kanta. Amma an zo a irin wannan jihar an ɗauki biliyan 20 an ce za a gina gada, gada hawa sama kawai saboda an ga wani gari wasu garuruwa suna yi. To ai in sai kina da ƙugun wance za ki ɗaura irin zanen wance. Jiha mai talauci, me yasa za a ciwo bashi? In gaskiya ne a ciwo bashin nan na biliyan 20, ƙauyukan da aka ƙona a wannan jihar a je a gyara musu ƙauyukansu, talauta mutane da aka yi a taimaka musu da jari, makarantunsu da suka lalace a gyara, asibitocin da suka lalace a gyara, hanyoyin ƙauyuka a gyara. Wannan biliyan 20 ɗin sai ta yi tasiri a miliyoyin mutane. Amma wannan miliyan 20 ta gada ta ƙare tsakanin ɗan kwangila da wanda suka ba shi kwangila da wanda suka ɗaura gindi a yi kwangila da mai sai da siminti da mai sai da rodi, iyakarsu kenan. Leburorin in kai wasa wallahi daga wata jiha za a ɗauko su ko da wata ƙasa za a ɗauko su a kawo su a cikin wannan garin a cikin tsakiyar arewa su yi wannan aikin. Saboda ka wannan aiki irin wannan kaga shi ne ke nuna cewa shugaba na gabas a tunaninsa, talakawa suna yamma, har abada ba za su haɗu ba. Wannan shine irin tunanin da ake da shi irin na siyasa. Shi yasa siyasar ƙara durmiya ake, irin durmiya ta mai ginin rijiya, yana ƙara durmiya yana ƙara cewa yana ci gaba.
Amma da sauran